Wallahi Kabiru, nan da wani lokaci kaɗan ina so in gaya maka, Kwankwaso sai ya rasa jam'iyya. Kwankwaso sai ka ce ina jam'iyyar ka, ya ce ba ni da jam'iyya, kawai siyasa nake yi. Ba zai samu jam'iyyar ba. Jam'iyyar ma ba za a bar shi da ita ba. Abinda kotunan nan suka zo suna yi, idan Kwankwaso yana neman abu ya fi hankali, ya fi haƙuri, ya fi kirki, ya fi dagiya, ya fi juriya, ya fi tsayawa akan abin. Amma in ya samu kuma sai ya zama wani iri, sai ya rufe idonsa, sai ya kau da kansa, sai ya ɓata fuskarsa, sai ya turɓine, sai ya kumbura fuskarsa, sai kuma kau da kansa, sai ya watsi da kowa. Wannan ta sa su ma suka yi watsi da shi. Me laifin su? Ka zo ka raba local gama 44, ba wannan ka bai kansula, ba wannan ka bai ciyaman, ba wannan ka bai supervisor, ba wannan ka bai advisor. Garin ku ne kai kaɗai, kai ne mai garin, naka ne. Idan yaro ya zance a gargajiyar da can sai a ce to wannan yaron da yi magana yana da gaskiya. Kafin yaro ne aka waye gari kwarto ya zo gidansu.
To.
Da iji mai gida ya shigo sai shiga ƙarƙashin gado, da uwa ta zo ta raba tuwo sai ta yaro aka bahi nasa, aka bai kowa nasa.
Na'am.
Yaro ya dubi tuwo ya ce kaga tuwon baba yana tiriri.
To.
Yace kaga na umma ma yana tiriri. Ni ma gashi nawa yana tiriri. To kai na ƙarƙashin gado naka yana tiriri. Ka gane?
To.
Sai uba ya ce waye a ƙarƙashin gado? Sai ya ce ai da wani a ƙarƙashin gado. Na ƙarƙashin gado da ya ji haka sai da kofin da ya hau tsono ya fita guji.
Honorable Garba Kore ya ce ko dai Abba ya watsi da kama karya ya tsaya da kafarsa, ko kowa ya watsa ya bar shi, tun daga misali an gani a ƙasa inda Kawu Sumaila da Madaki haɗi da Rurum duk sun ja layi sun.